Allah da manzon Allah, sarakuna ne, malamai ne, shugabanni ne, dattawa ne, duk wanda ya maka umarni da umarnin Allah da umarnin manzon Allah, dattijo ne ko malami ko shugaba, in ka ƙetare, to da manzon Allah na da rai ma in ya gaya maka za ka ƙetare kenan. Misali, sai liman ya ga in ka zo sallah wajen tahiya baka ɗaga yatsa, sai liman ya ce ka rinka ɗaga yatsanka, manzon Allah ya sunnanta a ɗaga yatsa har ma a kaɗa. Sai ka ce, kai Allah, ni ba zan yi ba da Allah, wannan ai wani bugawa ne. Ma'ana to ko manzon Allah yake da rai haka zaka gaya mai kenan. Tunda liman ra'ayin shi ya gaya maka, me ya gaya maka? Shari'a ya gaya maka. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To Allah ya ce abi Allah, abi manzon Allah, abi waɗanda al'amarin biyayya Allah da manzon Allah yake a hannunsu. Ana cikin biyayyan nan aka samu rikici fa, wane ya ce kaza, sai wane ya ce a'a. To Allah bai ce a tafi wurin 'yan sanda ba. Domin abin mamaki, 'yan sandan nan da kuke zuwa wurinsu su raba muku rikici, mafi yawanci ba musulmi ba ne, mafi yawanci maƙiyanku ne. In kuka zo da rikici, sai sun auna rikicin, sai ga tsakanin Muhammadu ne da Abubakar, sai su ce to shikenan, an ba da beli, a je a dawo gobe. Sai su je su kai wa fasto a coci don ya ƙara ba da shawarar ya za a yi a haddasa fitina da gaba a tsakaninku. Domin Bature ya kawo ƙa'ida wadda ya gaje ta daga Fir'auna, ita ce divide and rule. In kana son mallakan mutane, ka raba kansu. Haka Bature ya ce. Kuma Allah ya faɗi game da Fir'auna, ya ce inna Fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shiya'an yastad'ifu ta'ifatan minhum. Fir'auna ya samu ɗaukaka a bayan ƙasa, sai ya rinka raba kan mutane, ya rinka raba kan mutane, da wane da wane sai ya haɗa su faɗa. Dan duk sanda mutane suke a tare, kansu a haɗe, za ka iya cutar su? Amma in ka ware wannan, ka ware wannan, ka ware wannan, sai ka je ka buge wannan, ka cuci wannan, ka cuci wannan. Haka Fir'auna yi. To haka Turawa suka shigo ƙasar nan da wannan aƙidar cewa divide and rule. In kana son mallakan mutane, to ka raba kansu. Da aka shigo sai aka ce Najeriya ta kudu, Najeriya ta arewa. Mu kuma nan 'yan arewa da aka zo sai aka farfasa kanmu, waɗannan Saudan Zaria, waɗannan kaza, waɗannan kaza, waɗannan kaza. In aka gama kuma sai a ce waɗannan Fulani ne, waɗannan Bari-bari ne, waɗannan Hausawa ne, waɗannan Nufawa ne. Haka duk suka saka mana aƙida, suka rarraba mu, suka rarraba mu, sai suka samu mallakar mu. Jama'ar musulmi, mun gane wannan? Yanzu a lokacin Shehu Usmani, Shehu Usmani ya mallaki Fulani ne ko Hausawa ko Nufawa ko Bare-bari? Ya mallaki musulmi, ya yi shugabancin musulmi, ba haka ba ne? Amirul Mu'minina. A lokacin Umar ya mallaki Laraba ne ko baƙaƙen fata? Amirul Mu'minina. To amma mu a yanzu fa akwai sarkin Hausawa, akwai jauran Fulani, akwai sarkin Bare-bari Shehu, akwai wane ne, akwai kowa da nasu. Shi kenan da suka rarraba kanmu sai suke samun yadda suke so a tsakaninmu. Jama'an musulmi, mun gane wannan da kyau? Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To